أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم، الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمين ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى، وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan babbar makaranta, farfajiyar wannan babbar makaranta a wannan rana mai
Welcome to IDC.
A wannan makaranta mai albarka kuma a wannan lokaci mai albarka, a ƙarƙashin wannan shahararriyar ƙungiya Al-Infaq Charitable Organization da ke a wannan jiha mai albarka, jihar A Kebbi State, kuma a wannan makaranta da ake cewa Nurul Haya ko Turanci Bright Light. Fatanmu Allah ya sa mana albarka a wannan taro. Kafin na faɗi abin da zan faɗa, ina miƙa gaisuwa ta musamman ga manya-manyan baƙi, a jami'an gwamnati, a chairman local government da mataimakansa gaba ɗaya, da kuma ainihin wato 'yan majalisu ko ɗan majalisa da muke tare da shi a wannan wuri, da sauran manya-manyan malamai na addinin Musulunci, da kuma manya-manyan baƙi, iyayen yara duka, ina muku gaisuwa da ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi tun da na zauna wannan guri nake cike da farin ciki da yi wa Allah ta'ala godiya dangane da wannan ni'ima da alheri da Allah ya mana a wannan gari na garin Jega, ba don komai ba saboda insha Allah haƙa ta cimma ruwa kuma buƙata ta biya. Ko a yau ɗin nan kadai aka ce makarantar nan an rufe ta a yau, ta dai buƙata ta biya. Kuma wannan bayani da nake yi ba shaci faɗi ba ne, a zahiri duk wanda ya halarci wannan wuri, duk wanda ya halarci wannan wuri ya ga irin ƙoƙari da ɗalibai suke ta yi tun da safe ake ta program, masu Turanci suna Turanci, masu Larabci suna Larabci, masu karanta Alƙur'ani suka zo suka haskaka wuri, suka yi karatun Ƙur'ani na gaskiya ba na ƙarya ba. Kuma alhamdulillah kowa ya yaba kuma ya ji daɗi. Muna addu'a ta musamman ga 'yar uwa, shugaba kuma jagora na wannan makaranta, Jamila. Allah ya saka mata da alkhairi kuma Allah ya bata lada, da mai gidanta Alhaji Tanko Jega, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya biya musu bukatunsu. Lalle an yi ƙoƙari kuma an biya buƙata, ba abin da ya saura sai al'umman wannan gari da kuma hukumomi na gwamnati su tsaya su sa ido, su taimaka wa wannan makaranta, su agaza mata, su kuma tallafa mata wajen ci gaba da yaɗa wannan alheri da take yaɗawa a yau da gobe, wanda kowa ya shaida, iyaye sun shaida, mutanen gari sun shaida, ba wanda bai shaida ba, dai idon kowa ya nuna masa. Abu na gaba, wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske shine yadda wannan makaranta ta mai da hankali akan kulawa da 'ya'yanmu, 'ya'yan marayu. A ce akwai maraya a makarantar nan kusan mutum 50, waɗanda alhamdulillahi cikin taimakon Allah da su aka yi ta waɗannan karatuttuka, da su aka yi wannan gwagwarmaya, kuma sun ba da ilimi, kuma an ji a aikace sun karanta. Allah ya saka da alkhairi. A cikin su ma har akwai waɗanda masu buƙata ta musamman, akwai wacce ta zo ba ta ma gani, amma ta yi Qur'ani, ta haddace Qur'ani, ta yi karatu, kowa ya gani. Wallahi wannan ba ƙaramar gudunmuwa ba ce, kuma wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Da haka maganganu na zan kasa su kashi biyu ne. Da farko, alaramma, za mu yi yawo da kai a cikin Alkur'ani kaɗan, ba da yawa ba, ka yi haƙuri don akwai zafin rana. Me za ka iya tunawa yadda Allah ya magana akan ilimi da muhimmancin ilimi? Don abin da ya tara mu a wannan guri shine ilimi da karatu da karantarwa. Wannan ƙungiya ta Al-Infaq Charitable Organization, bayan ciyarwa ɗin, wannan ƙungiya ce ta alkhairiyya. In an ce alkhairiyya, duk wani abu na alkhairi tana yi ita ƙungiyar. Akwai ciyarwa, akwai ilmantarwa, akwai taimakawa, akwai da'awa, akwai ba da ainihin wato agaji da tallafi da duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su dama. Kamar yadda wakilin ainihin wato mai jawabi na musamman shi ne Alhaji Tanko Jega, ɗansa Abubakar ya zo ya bayar cewa cikin manufarsu akwai ba da gudunmuwa da ba da tallafi da ba da agaji, kuma mun gani a aikace. Ko waɗannan marayu ƙwaya 50 kadai da aka ɗauka ake ba su ilimi kyauta, ai ya isa ya nuna mana falala da kuma irin ƙoƙarin da wannan makaranta ta bayar. Ba komai ya rage mana ba illa mu yi koyi da irin wannan gwagwarmaya, mu yi koyi da irin wannan ƙoƙari. Ilimi shi ke raya ɗan adam, ilimi shi ke ɗaukaka ɗan adam, ilimi shi ke kawo zaman lafiya, ilimi shi ne yake mai da wanda ba kowa ba ya zama kowa, ilimi shi ke haskaka al'umma, ilimi shi ke kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jama'a.
Da ilimi ne ake samun ɗaukaka, da ilimi ne ake samun shahara, da ilimi ne ake samun duk abin da ɗan adam yake so ya samu. Kai, duniya gabaki ɗaya wallahi ba ta samu ci gaba da ɗaukaka ba sai da ilimi. Ashe ya ishe mu abin alfahari a wannan gari mai albarka, garin Jega, mu taimaki ilimi, mu agaza wa ilimi. Waɗannan 'ya'ya namu da jikoki namu, mu yi duk abin da za mu yi mu taimaka musu da ainihin wato samun wannan ilimi, don gobe su za su riƙe wannan gari, jibi su za su riƙe wannan jiha, su za su taimaka. Allah rama, mai Allah ya ce akan ilimi? Bismillah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Babban abin da wannan aya take koyarwa shine muhimmancin tauhidi, kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ruhin rayuwar ɗan adam, da kuma abin da ya shafi ilimi. Da Allah ya zo maganar shaida, ya ce Allah ya shaida, mala'ikun Allah sun shaida, mahallin shaidi ya ce masu ilimi ma sun shaida. Allahu akbar! Ashe masu ilimi har sun shiga layin shaidar Allah, shaidar mala'ikun Allah, sannan kuma da shaidar su, su ma Allah ya ƙirga shaidar su shaida ce. Yanzu ba kwa so ‘'ya'yanku su zamanto cikin waɗannan bayin Allah da Allah ya yabe su, Allah ya faɗi alkhairi a kansu? Na farko, sun yi shaida akan tauhidi, akan babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo yake ga Allah. Sannan kuma darajar ilimi ta sa har an sa masu ilimi a layin shaidar Allah, a layin shaidar mala'ikun Allah. Masu ilimi Allah ya irga da su. Ashe irin wannan makaranta da irin wannan ƙungiya da ta zo take ba da tallafi da agaji akan ba da ilimi, billahi azimu, da wannan ne za mu samu ci gaban da za mu wuce kowace jiha a wannan Najeriya, za mu wuce kowace al'umma a wannan ƙasa ko a wannan duniyar gabaki ɗaya. Bayan nan fa, Allah ma akwai wata ayar.
فتعالى الله الملك الحق.
Haka dai.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Haka.
وقل رب زدني علما.
Allah nan yana da wayo ƙwarai da gaske. Da ya ɗebe ni a farkon ayar, sai da na tunani wa ina ke so kai ni. Ashe so yake kai ni wa qur rabbi zidni ilma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan akwai abin da za ka nemi Allah ya ƙara maka, shine ilimi. Jama'a, ba a neman ƙarin ilimi sai an tsaya an yi ilimin, an taimaki ilimin, an agaza wa ilimin, duk hanyoyin da za su taimaka wajen ɗaukakan ilimin a yi, sannan kuma a nemi Allah ya ƙara. Kuma tun da ya ce ku nemi Allah ya ƙara muku ilimi, wallahi zai ƙara muku. Na'am, alhamdulillah, muna da malamai a garin nan daidai gwargwado, da na boko da na addinin musulunci gaba ɗaya. Yau ga 'ya'yanku, yau ga marayu, yau ga yara ƙanana ko balaga ba su yi ba, suna karatun Qur'ani kamar su da shirin. Ina ganin ana ma lokacin da yaran nan suke buga Qur'anin nan, kada kai yake kawai yana shan mamaki. Wallahi yan uwana mutanen Jega, Allah ya muku alheri, Allah ya taimake ku, Allah ya tallafe ku, Allah ya karfafe ku. Abin da ya kamata ku shine ku zo ku taimaka wajen ciyar da ilimi gaba. Idan kuka taimaki ilimi, za ku kori ta'addanci a jihohinku. In kun taimaki ilimi, za ku kori zalunci a cikin jihohinku. Idan kuka taimaki ilimi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kasance tare da ku, tunda shi da kansa ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce ya Muhammadu, Ubangiji ka ƙara mini ilimi, Allah ka ƙara mini ilimi. Kuma annabi ya yi ilimi, ya karantar da ilimi, kuma ya koya mana muhimmancin mu nemi ilimi. Akwai wata ayar ko ci gaba a
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Kai, yau kwamfuta tana aiki a gurin nan, kuma ba gaya masa ne ba, yana nan yana lalume ne. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikin ku, wanda suka yi imani Allah yana ɗaukaka su. Wallazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba wa ilimi, darajat, suna.
Da darajoji ba daraja ɗaya ba. Ashe waɗannan ‘ya'ya namu Allah ya ba su daraja. Ashe waɗannan jikoki namu Allah ya ba su daraja. Yanzu akwai wani ɗan adam da yake so ya rayu baya son ya samu daraja? Ai duk abin da ake a rayuwa gaba ɗaya so ake a samu matsayi, so ake a samu daraja. Sai Qur'ani ya gaya mana ashe cikin hanyar da za a samu daraja shine a taimaki ilimi. Ku kai 'ya'yanku makaranta, ku yi haƙuri ku biya kuɗin makaranta, a koya wa 'ya'yanku ilimi. Da wannan ne za su samu daraja a duniya, su samu daraja a lahira. Allah ya girmama su, Allah ya mutunta su, Allah ya kimanta su. Allah ma akwai wata ayar.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce masu tsoronsa masana shi, wanda suka yi ilimi suka san shi, su ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su tsoronsa. Ashe ana iya sanin Allah, a ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala idan an je makaranta an yi ilimi. Ayoyin suna da yawa, in ya ƙyale wannan mutumin sai ya kai mu har magariba yana ta ba da aya, sai ya zo ya mana sauka a nan gurin. Bari da aka za a nan saboda falalar ilimi a matsayin shimfiɗa. Wannan makaranta da muke cikinta, da aka yi wannan musabaƙoƙi, aka yi wannan abin nuna bajinta da gwaninta akan harkar ilimi, ta ginu ne akan waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Kuma abin mamaki, ku duba yadda matar aure mace wacce take gidan miji ta tuƙa tuwo, ta kula da tarbiyyar yara, ta yi kaza, ta yi kaza, amma ta zo ta tsaya da ita da 'ya'yanta da zuri'arta su taimaka wajen kulawa da ainihin wato wannan makaranta da kulawa da wannan ilimi. Ai wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Ashe wannan in ya ishe mu abun koyi, to ya ishe mu mu gina 'ya'yanmu, mu zamanto yau akwai waɗanda su gaji wannan makaranta bayan wani lokaci mai zuwa insha Allah. Abu na biyu, abin da ya ɗauki hankali na a wannan makaranta shine abin da ya shafi kulawa da marayu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ta bayani a cikin Alƙur'ani kafin na zo dangane da muhimmancin kula da maraya da taimakawa maraya da agazawa maraya. ‘Yan uwana, annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama, babban misali a rayuwa, shi kansa maraya ne. Da Allah ya zo turo shi a matsayin shi ne shugaba, jagora, oganmu kwata-kwata gaba ɗaya, sai Allah ya sa shi ya zama a layin marayu. Amma yau ka duba abin da maraya ya yi a duniya. Allah ya taimaki annabi, ya ƙarfafe shi, ya ba shi imani, ya ba shi haƙuri, ya ba shi juriya, duk da ya rayu a cikin rashi da talauci, amma a matsayinsa na maraya ya yi abin da ‘ya'ya ma masu iyaye ba su yi ba. Babban abin da wanda yake nuna mana, ashe idan aka taimaki maraya zai yi komai. Ashe maraya ba wulakantaccen mutum ba. Dan ubansa ya mutu, dan mahaifiyarsa ta mutu, shikenan bayi da amfani a cikinmu, saboda bayi da gata, bayi da uban da zai bashi tuwo, bayi da uban da zai masa ɗinkin sallah, bayi da uban da zai kai shi makaranta, shikenan sai mu bashi ya lalace. Ko dan kara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kara kara, bai kamata mu taimaki maraya ba? Ko dan kasancewa manzon Allah maraya ne, bai kamata mu taimaka wa marayu ba? Yanzu bai ishe ku falala da manzon Allah ce ana wa kafil yatimi ka hatini fil janna, da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Ku duba tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan wajen kusancinsu da matsinsu da kuma tsawo tsakaninsu. Annabi ya tabbatar da mu yaya za mu taimaki maraya. Ya ce idan ka ga maraya, ka ɗauki hannunka ka shafa a kansa, kai masa addu'a, saboda abun tausayi. Amma yau wannan al'umma har yanzu tana buƙatar a faɗakar da ita muhimmanci ta taimaka wa maraya. Nawa ne manyan mutane da suka rayu a matsayin marayu, aka taimaka musu suka zama al'umma? Wallahi mutanen Jega, wallahi mutanen Kebbi, daga cikin rufin asiri da Allah zai muku bayan wanda ya yi muku, kar ku yi sakaci da kulawa da marayu. Ku gina gidajen marayu, ku gina makarantun marayu, ku gina ma'aikatu na marayu, ku bayar da waƙafi cikin dukiyoyin ku don taimakon marayu.
Ake ba wa 'yan ƙwallo ma kuɗi, ake ba wa mawaƙa ma kuɗi, ake ba wa kaza ma kuɗi, ballantana 'ya'ya na marayu waɗanda ba su da mai kulawa da su, mai taimaka musu. Wallahi ina jin daraktan wannan makaranta, ɗan uwa Malam Sufiyani, yana faɗa cewa da ƙyar aka ƙuƙuta daidai da suturar da za su saka su zo ku gan su ku sha'awar su. Wallahi wasu 'ya'yan marayun sai da dabaru aka samu aka rufa musu asiri suka zo suka tsaya a nan gurin. Amma attajirai nawa muke da su ba? Masu kuɗi nawa muke da su? Kuna so Allah ya fushi da mu? Kuna so Allah ya ƙyale mu? Yanzu a cikin masu kuɗin mu da jami'an gwamnatin mu, yanzu ba wanda zai zo ya yi mana alƙawari ya ce a wannan shekarar ya ɗauki maraya guda 10, wannan makaranta na Nurul Haya ta ci gaba da ba su ilimi da karatu, shi kuma zai ɗauki nauyin ba su kuɗin makaranta da taimaka musu. Yanzu fa ita makarantar ne da kanta fa ɗauki maraya 50. Ina alhaji wani? Ina minista wani? Ina ɗan majalisa wani? Ina attajiri wani? Ina mashuran masu kuɗin da attajiran da mazanku da matanku? Idan makaranta da take da ƙyar take biyan kuɗin malamai na albashi ta iya kulawa da maraya 50, dan Allah wanda zai iya gina makaranta irin wannan guda 1000, maraya nawa ya kamata ya ɗauka? Da haka kulawa da maraya kulawa da kai ne. Alaramma, me Allah ya ce akan maraya gaba?
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allahu akbar! Ga wata aya ta zubar da hawaye. Allah ya ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Waɗanda za su mutu su bar masu rauni a bayansu, suna jin tsoron tozartarsu, suna jin tsoron zamansu da yunwa, suna jin tsoron zamansu ba makaranta, suna jin tsoron wa zai kula da su, wa zai taimaka musu. Law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Allah ce bal yattaqullah, su ji tsoron Allah. Kamar Allah cewa yake yanzu ba kwa tunani mutuwa a bar yara masu rauni, ‘ya'ya masu rauni, ba uwa ba uba, yatimi, aji, latimi. In an ce yatim shine wanda ainihin ubansa ya mutu, aji shine wanda uwarsa ta mutu, latim shine wanda uwarsa da ubansa duk suka mutu. Akwai kuma laqit, ɗan tsintuwa, man faqada abahu, wanda ya rasa ubansa, wanda ubansa ya ɓata, da wanda iyayensa aka kashe su a yaƙi, su ma duk marayu ne. Kai, da wanda ubansa ya tafi yawon duniya ya ƙi dawowa, duk su ma suna cikin marayu. Wasu malaman suka ce kamar yadda za a taimaki maraya, haka ya kamata a taimaki irin waɗannan. Laqit, ɗan tsintuwa, wanda aka tsince shi a jefe, ba a san ina ubansa ba, ba a san ina uwarsa ba. Waɗannan duk zurriyatan dhi'afa ne, al'umma ce masu rauni. Wallahi duk al'ummar da ba ta mai da hankali wajen kulawa da waɗannan sinfi na jama'a, waɗannan sinfi na 'ya'ya ba, ba za ta samu albarka ba. Kuma sirrin ci gaban rayuwa, sirrin ɗaukakar shine yana ƙarƙashin taimakon waɗannan bayan Allah. A cikin yaran nan da suka zo suka yi karatu na, akwai yara 'yan mata, wata ta girma ta kusa aure, amma ba uwa ba uba. Ba zai mata kayan ɗaki? Al'infaq ne za ta yi mata? Wa zai mata gado? Wa zai mata katifa? Suwa za su kai ta ɗakin ta a yi mata buɗe a raka ta cikin gata? A cikin yaran nan da suka yi karatu nan akwai wanda bai da uba, babansa yana kabari. Wa zai ci gaba da biya masa kuɗin makaranta? Yau idan ya gama makarantar Al'infaq, ya gama makarantar Nurul Haya, wa zai biya mai kuɗin jami'a? Jama'a, aikin fa yana da yawa. Muna faɗin wannan ne don ku kula fa, aikin yana kan ku da yawa. Shikenan yanzu sun gama wannan firamare da sakandare, sai mu watsar da su a gari.
Waye shirya ya ɗauki list ɗin yaran nan in sun gama makarantar nan, ya ce ya ɗauki nauyi zai kai su School of Nursing? Waye shirya ya ce zai kai su jami'a su je su yi karatu? وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Ba da wata aya.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji waɗannan ayoyin gaba ke ɗaya? Gaba gaba Allah rama za ka sake bani su gaba gaba dan in samu daman fasa su ne bayanin su dalla dalla. Na farko Allah ya fara bayani ya ce fi duniya wal akhirah. Ƙwararrun alalamomi gwanaye. Kai ka ce za a yi maganar duniya ne kawai da lahira. Allah ya ce fi duniya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama. Suna tambayan ka ya Muhammadu dangane da marayu. Waɗannan marayun da nake maka magana, Allah ya yi magana akan su, ka saurara. Qul islahu lahum khair. Ka ji dan Allah, a kyautata musu, a gyara rayuwarsu, a tallafa musu, a agaza musu, a kai su makaranta, a biya musu kuɗin makaranta, a sama musu abinci, a sama musu wurin zama, a inganta rayuwarsu. Da shi ne rayuwar mu za ta yi kyau. Al'umma ba za ta yi alheri ba matuƙar ba ta taimakon maraya. Qul islahu lahum khair. Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum. Idan kun yi cakuɗayya da su, ga ku ga su, Allah ya ce to ku kula, ku musu mu'amala irin ta ƴan uwa. Lallai waɗannan yaran marayun ƴan uwanku ne, fa ikhwanukum fi din. Ƴan uwanku ne a addini. Allah ya nuna muku ku riƙe su a matsayin ƴan uwa. Yanzu zaka wulaƙanta ɗan uwanka, zaka tozarta danginka, zaka bar ɗan uwanka a cikin yunwa, zaka bar ɗan uwanka bai da rigar sallah, zaka bar ɗan uwanka bai zuwa makaranta, zaka bar ɗan uwanka yana cikin talauci, yana cikin buƙata, yana cikin wahala, zaka tozartar da ɗan uwanka. Lalle baka zama cikakken ɗan uwa ba. Allah ce fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya ce a cikin ku Allah ya san masu barna wanda suke cutar da marayu, Allah kuma ya san masu gyara a cikin ku, masu taimakon marayu. Walau sha Allahu la'anatakum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wata kalma a nan da ya kamata mu kula. Wallahi tallahi, idan kana da rufin asiri, wallahi idan kana da kuɗi, wallahi idan kana da mulki ko kana da dama, matuƙar ka ƙare rayuwarka baka shigar da taimakon maraya ba, to ka ji tsoron wallahu ya alamul mufsida min al muslih. Allah ya san masu barna a cikin ku, Allah ya san masu gyara a cikin ku. Barna abu ne mai yawa. Daga cikin barna shine rashin kulawa da maraya, rashin taimakon maraya. Malam, a bar marayu suna yawo a titi, a bar marayu suna yawo ban makaranta, laifinsu kawai ubansu ya mutu, laifinsu kawai uwansu ta mutu, laifinsu ba wanda zai taimake su. Al'umma kowa ta kansa yake yi. Mun manta da taimaka waɗannan bayin Allah. Idan ba mu taimake su ba, ba na jin tsoron ni in zama maraya, ba ka jin tsoron kai ka zama maraya, ba ka jin tsoron ɗanka ya zama maraya, ba ka jin tsoron ka faɗi ka mutu mota ta kashe ka, 'ya'yanka su zama marayu. Mu je Allah rahma.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Haka ne, mu je.
إن الله عزيز حكيم.
Ba ni wata akwai amal yatima.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Kaji ba. Ya isa Allah rahma. Malam shahid, hatta annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa. Yanzu ba Allah ya same ka a matsayin maraya ba, ya tattaro ka, ya matso da kai, ya taimake ka. Ana so a gaya maka ne kai a duniya ka kula. Yanzu idan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ɗauki nauyin taimakawa maraya, kuma ya faɗa a taimaki maraya.
Yanzu kai ya kamata ka bar maraya baka jawo shi kai mai fa'awa ba. Duka abin da ake da buƙata a duniya ga maraya yana ƙarƙashin wannan aya, alam yajidka yatiman fa'awa, wanda shine na fara muku bayani. Allah da ya ga dama ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mai da shi a matsayin maraya kuma fa'awa, kuma Allah ya matso da shi, ya tattaro shi, ya taimake shi. Dan Allah ba a biya buƙata ba? Da hasken da muke ciki gaba ɗaya ta dalilin maraya ne. Akwai wata ayar?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Haka.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ce fa ammal yatima fala taqhar. Ka duba, hatta wulaƙanta maraya, tozarta maraya, kaskantar da maraya, cin mutuncin maraya, Allah ce kar ka yi. In dai maraya ne, kar ka masa. Ko marainiya ce, karki mata. Kula, ku taimake su. As-sa'il, wanda ya zo yana tambaya, yana cikin yunwa da buƙata, ku taimaka masa. Kar ku daka masa tsawa, tafi, ba zan bayar ba. Allah ya hana. Duka waɗannan ayoyi ne tabaraka wa ta'ala yake mana bayani a cikin Alkur'ani dangane da kula da maraya. A ƙarshe, abin da zan tsaya a kai, wannan makaranta ta Bright Life ko wannan makaranta ta Nurul Haya ta ce da ta ginu akan khairi da alheri. Abin da nake nufi, ba sai na maka fassarar me alheri ba, kawai a yada alheri a cikin al'umma. Allah ya sani, shaida ne, gashi a fili aka yi, mala'iku suna gani. Idan turanci ne, yaran makarantar nan sun yi turanci kuma sun yi ƙoƙari. Wallahi wata yarinya da ta zo tana buga turanci a nan, na gani, na ce to wannan yarinyar in aka kula da ita har ta shiga jami'a, wannan wace irin lecturer za a samu? Wannan yarinyar ko waɗannan 'yan matan, wani irin turawa za a yi? Yarinyar take rayuwa a garin Jega a jihar Kebbi, a wannan gari aka ba ta tarbiyya, ta yi irin wannan karatu, ta yi wannan ilimi. Dan Allah, ya kuke gani nan gaba idan aka kula da ita, aka taimake ta, ta je jami'a, ba a samu jari ba? An samu jari. Yaran da suka zo suna karatun Qur'ani, yaron farko da ya zo yana karatun Qur'ani, dan ƙaramin yaron nan, ba wanda bai gigita ba a nan. Yanda yake jin Qur'anin nan malam kamar me, ga rawani, ga nutsuwa, ya samu tarbiyya. 'Yan matan da suka zo, ku duba, har da 'yan mata da matan aure, su ma duk ba a ƙyale su ba. Akwai nursery school, akwai play group, akwai primary school, akwai secondary school, akwai matan aure, akwai, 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 duk akwai, babu inda ba ku ba. Da haka muna muku addu'a, Allah ya taimake ku. Allah Ubangiji ya riko da hannunsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna makoma. Allah ramma, ka rufe mana da duk abin da ka ga dama na Alqur'ani. Ko me na baka dama ka sakata ka waƙa yau. Bismillah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Allahu akbar.
وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ka gama burge ni alaramma, ka gama da ni yau, Allah ya ba da lada. Wannan ayar ita ce summary na gaba ɗaya lakcar da muka yi. Shi yasa nake ƙaunar ka wallahi. Da ina da wata gangariyar budurwa yau, da na daura ma aure. Allah ya saka da alheri. Dan Allah, cikin yaran nan baɗi a nemo mana alaramma ya zo ya mana karatu irin da wannan alaramman da ya karatu. Mun yi alƙawari ya zo da muryarsa da sautinsa da irin kada kan nan da yake yana karatu yana haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.